Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 40. Kuɗin shigo gida ƙarfe 9:30 da minti 3 na dare. Ya ɗiba wa Rasulun abinci ya ci, ya kai shi ɗakin shi, yi masa wanka, ya shirya shi cikin kayan baccinsa. Sai da ya ga Rasulun ya yi bacci, sannan ya kashe mishi wuta tare da rage mishi gudun AC. Sannan ya baro ɗakin, kai tsaye nufo ɗakin shi. Sannan hankali ya tura ƙofa ya buɗe, idanun shi suka sauka a kanta. Ta kuɗin da ne cikin duvet. Tana sharar bacci abinta. Kusa da kanta ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskarta, yana murmushi. Sai dai bata dogon lokaci yana aikin kallonta kafin ya fara tashinta cikin ƙaramin sauti. "Salma, Salma, tashi ki sallar isha'i ki ci abinci sai ki koma baccin." Ta buɗe idanuwanta a hankali ta ware su akan fuskar shi, ta ja dogon tsaki. Ta sauka daga kan gadon. Ba tare da ta tanka masa ba, ta buɗe ƙofar ta fice. Barista ya ja zazzafi iska daga bakin shi, kana ya fesar. Ran shi ya sosu, ba abin da yake sauran taɓa masa zuciya irin tsaki. Sai suka tun farko ya kasa sakin jiki da ita. Wurin kada ya siya wa kanshi raini. Kai tsaye Salma ta wuce bedroom ɗinta, ta zarce bathroom. Tana wanka tana kuka, wani irin tausayin kanta ya ɗarsa a zuciyarta, saboda ta ƙara amincewa da soyayyar Barista Suleiman ta yi mata mummunan kamu. Barista yana zaune a downstairs falo, ya ƙura wa TV ido, sai dai sam hankalinsa kwata-kwata baya gurin kallon. Salma yake zaman jira ta sako ta ci abinci. Tsami tashi tsaye da sauri ya haura staircase ya nufi ɗakinta. Ya tura ƙofa ya ji ta a rufe. A hankali ya shiga knocking. Salma tana jin shi ta yi biris da shi. Tun yana knocking har ya dawo kiran sunanta. "Salma, Salma, please open the door for God's sake. Ki yi haƙuri dan Allah. Ki zo ki buɗe ƙofar nan, bana so ki wa kanki horo da yunwa. Ga abinci ne mana order kuma favorite ɗinki ne. Ki taimaka dan Allah ki buɗe ƙofa na kawo miki abincin." Duk surutun da barista yake, Salma tana kwance akan gado, idanuwanta sun yi jajir, tana jin wani irin kunci domin ta san duk wata kalma da za ta fito daga bakin barista ba san ta yake yi ba. Barista ji yake yi kamar ya fashe da kuka. Shi mutum ne da baya son ya zama shine silar shiga wani damuwa. Shi ya saka ya tsinci kanshi cikin rashin jin daɗin abin da ya mata. Har yake jin zuciyarsa kamar za ta kama da wuta. Ya gaji da tsayuwa ya koma falo ya zauna, dafe kai. 2 o'clock yana zaune a falo, da ya ga alama ba za ta buɗe ba, ya nufi ɗakin shi. Yadda bata ci abinci ba, shi ma bai ci ba. Da kyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Washe gari, kafin ya tafi sallar asuba sai da bata ɗakin ta ya dinga knocking, amma ta yi banza da shi. Bai haƙura ba, da ya dawo daga masjid sai da ya sake zuwa ya dinga rarrashin ta da daɗaɗɗen kalamai. Duk da haka bata buɗe mishi ba. Zuwa lokacin ya fara hasala, don haka ya juya a zafafe ya nufi ɗakin shi. Ranar da kanshi ya shirya Rasulun ya kai shi school. Sai abincin siyarwa ya siya mishi. Da misalin ƙarfe 11 na safiya, barista ya shirya zai fita office, yana so ya fita da wuri, saboda yau kusan shari'a uku yake da, kuma a mabambantan kotu. Sai ya kai ƙofar fita ya dawo, ya kasa tafiya, rashin ganin Salma gaba ɗaya na neman ya dakula masa lissafi. Ya so a ce ko da ba za ta yi mishi magana ba, at least ta buɗe ƙofa ya ga lafiyarta. Ya ja iska haɗe da ya matsa gashin kanshi kafin ya buɗe briefcase ɗin shi. Ya yagi farar takarda ya yi rubutu a kai tare da ajiyewa akan center table. Ya ɗauki remote control da ya ɗora akan takardar, gudun kada iska ta janye ta, ya fita. Usman Laston ya dubi Yazid Talba yana faɗin, "Amma Zid Talba, kai mugun banza ne. In ban da gidan hukunci irin naka, tun jiya fa muka samu contact ɗin guy ɗin nan. Shine ka tsaya kana wasa da damar ka? Ba za ka gane ba ne Laston. Laston da na shiga gonarsa, wallahi azan ban kwashe ta daɗi ba. Idan har na bi wannan shawarar taka, na sani ni ne a cikin wahala. Kai dai an yi matsoracin wofi wallahi. Ashe duk sanda kake faɗa kana yi wa Salma duk ƙarya ne? Da gaske ne kana son nata da ba za ka ji tsoron tunkarar barista ba. Wallahi Laston, ina matuƙar son Salma fiye da kowace ƴa mace a duniya. A dalilin san da nake mata ya saka na tattara duk wani shashanci na watsa. Salma ita ce mahaɗin rayuwata." Wannan duk cike baki ne kake yi, domin ni ban ga alamar hakan a tare da kai ba. Kafin yanzu Talba ya magana, wayar shi ta ringing, ya ɗauka. Ganin Yasira ce mai kiran nashi, sai tana da yau ne suke da appointment na haɗuwa da barista Suleiman Abubakar kuwa. Duka bai fito awas a fara sauraron ƙararsa ba. "Hello, ya Yasira." "Zid, please kana ina? Tunda suka kaɗai muke jira. Idan ka san ba za ka ji ba, don waste our time, mu tafiyan mu. Ku je kawai, zan tafi daga baya." "Alright," ta faɗa tare da hanging up. Yanzu Talba ya kalli Laston ya ce, "Abokina, zo mu je karkani, za mu gana da lauyan da zai tsaya mana a shari'ar Daddy." Wai Zid, ba za ku haƙura da zancen shari'ar nan ba, ku janye ta? Yazid bai ba shi amsa ba, sai da suka shiga mota ya tashe ta tare da daidaita ta akan titi. Kana ya dan waiga ya kalli Lasdon, ya ce, "Lasdon, mahaifinmu fa aka kashe. Babu laifin zaune babu na tsaye. Ka sani idan muka ƙyale ba tare da mun bi masa haƙƙinsa ba, haƙiƙanin gaskiya ba mu yi wa Daddy adalci ba, a bisa irin ƙauna da gatan da ya nuna mana. Duk da haka zai Talba, kai duba da wacce za ku yi shari'an nan da ita, mahaifiyar ku ce fa. So what, dan tana mahaifiyarmu?
Sai aka ce ta kashe mana mahaifi, ta mallake dukiyarsa? Amma Zid, ai ka faɗa min kamar blackmailing ɗinta Baffa Sadi yayi, shine ainihin makashin. Ware kuwa, haka ne, amma ita wace irin mace ce, dan kawai blackmailing ɗinta da ba za ta kai report wa police ba? Dama kawai tana da intention ɗin kashe shi. Laston bai sami damar furta abin da yake son faɗa ba, a dalilin sun isa can ɗin na Barista Suleiman. Parking Yazid Talba ya kusa da motar Yasira a wurin da aka tanada domin parking ɗin ababen hawa. Kai tsaye suka nufi ƙofar shiga, security ɗin da ke on duty ya dakatar da su. Sai da ya sacin jikinsu da na'ura, domin koda suna ɗauke da mugan makamai. Sai da ya tabbatar da ba sa ɗauke da komai da ke iya cutarwa, kana ya basa suka shiga. A waiting room suka tarar da Yasira da Yusra Talba a zaune suna jiran ƙarasowar barista, domin sakatariyarsa ta gaya musu yana kotu. Ko za su gan shi sai nan da 2 hours, saboda haka suka share guri suka zauna zaman jiransa. Yana gan kwa zaune a waiting room, ko yanzu mu shaƙin lauyan bai ƙaraso ba? Wani kallo Yasira ta watsa wa Yazid Talba kafin ta ce, bai ƙaraso ba, yana court, akwai shari'a da yake yi. Ai duka ne ka bata mana lokaci, da tuni mun gana da shi, saboda ko da muka zo lokacin da ya ba mu har ya wuce. Ta bai baki Yazid Talba yayi tare da furta, all lawyers are the same. Su haka Allah ya yi su da faɗin ran tsiya. Ji da Allah ya da muke tabin wannan mutum yana ja mana rai, sai ka ce shine the only lawyer in the world. Kamar kyauta zai mana aiki. Amma Zid, ka ci ubarenin wayo. Saboda ba kyauta zai maka aiki ba, sai ba aikin shi ya zauna yana zaman jiran ka, kawai irin ƙwaƙwalwa ce a kanka. Yasira ta ƙara shi magana tana pointing gefen kanta. Irin wacce take kanki. Yazid Talba ya bata amsa cikin gatsi. Har Yasira ta yunkuro a fusace za ta bashi amsa. Yasira ta dago daga operating din wayarta da take yi. Dan Allah Yasira, ki fita batun shi. Kin san halin Zid, muddin shi ba sayar da hali ba baya jin daɗi. Harara Yazid maka wa Yusra. Kafin ya ji hannun Laston, suka nufi wasu dogayen kujeru da ke cikin waiting room ɗin suka zauna. Sai misalin ƙarfe 12 na rana, Salma ta farka daga bacci. A gaggauce ta shiga wanka, ta shirya cikin A-shape gown na atamfa Hollandais. Bata tsaya wani shafe-shafe ba, ta fice zuwa kicin a dalilin mugun yunwar da take ji. Tea ta haɗa ta sha, kana ta dafa noodles. Tun a nan kicin ta tsaya ta cinye kayanta, ta dawo main parlor ta zauna. Ta ga yananta za ta ɗauki remote, sai kawai ta ga farar takardar da Barista Suleiman ya ajiye mata. Ta yi saurin janye hannunta daga kan takardar. Ta ji wani irin mugun faɗuwar gaba. Jikinta ya ɗauki rawa, shikenan abin da take gudun faruwar shi ya faru. Dama ta sa a ranta da zarar ya sami biyan buƙatarsa a wurin da zai mata sakin wulaƙanci. Sai gashi hasashenta ya zama gaskiya. Bata ankara bata ji wasu zafafan hawaye suna bin kumatunta. Wani irin kunci da bakin ciki suka cikuikuye mata zuciya. Ta miƙa hannunta da ke karkarwa ta ɗauki takardar. Bata lura da ƙarasa sabon gidan nasu ba sai wajejen 12 na rana. Ko sanda ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata 12 da kwata. Sai da ta samu guri ta yi fakin, daga nan kuma ta lalace da ganin gidan. Duk inda take ganin tsari da fasalin gidanta, sai daga gidan yayin nata ya fi shi dan yayi kyau sosai. Kallonsa ta ƙara yi sosai. Kusan mintuna 10 tana ƙarewa gidan kallo. Kusan da ta ƙarasa ɓangaren Rahinat, buga mata ƙofa ta fara yi. Kusan mintuna 2 kafin Rahinat ta fito. Cikin blue atamfa da aka yi mata ɗinkin umbrella ta fito. Zuba mata idanu tai tana kallonta. Ta ce, kwana biyu hakin ƙara wani kwarjini, kin yi kyau. Kada fa ki susutan min da ɗan uwa, kina hana yaya na fita fa. Dan ni kaina gashi na shagala da kallon wannan kwalliya. Hararar da Rahinat ta tana karɓar basket ɗin hannunta. Kin bani da yunwa masoyiya, tun 7 fa na tashi. Dariya Batul ta ce, ya banga kina gwagwalawa ba? Guntun tsaki ta tana buɗe flask ɗin. Sauce ɗin hanta ce, sai shinkafa jollof da salad, sai kuma soyayyen miyar kaji da yawa, sai kuma cucumber juice. Allah sarki hajiya ta, na bata da aiki. Da fatan suna nan lafiya. Duk suna gaishe ki. Ga hajiya can tana miki kayan gata yarinya. Amma serious kake ce min yayi ko kallon ki bai yi ba? Wai matan nan gulma kika koma? Ta faɗa tana saka abinci a bakinta. Tsakani da Allah ajiye maganan wasa. Ni fa so nake ki susuta mutumin nan, ki haukata shi da soyayya. Ya zama bakinsa kullum matata. Ki wai uban waye ga miki ana sanya yanzu? To yanzu tun da ya fita kin kira shi? Har ta Rahina ta ce, shi bai kira ni ba sai ni ce mara aji zan kira shi. Haka mata duka ta ce, lalle yarinyar nan baki da saiti. Wai haka dakta ce. Na ba gurin duba marasa lafiya ba ne ba. Malama, idan zaki dage ki dage. Ko bai kira shi ba aiki ya masa text ko? Idan Allah ba na aran waye ki na kira Dr. Aisha. Na rasa lambar ta a wayata. Wannan munafika kawar taki? Mijin ki fa take so. So yake ki kawo ta nan ta kashe miki aure? Shiru kuma Rahina ta yi na wani lokaci ta ce, to shikenan kawai. Ki wallahi Rahina kamar ba mai ilimi ba. Ni ban ji gidan yana kamshin turaren wuta ba. Haka kika bar gidan? Menene riba ka saman mace ne? Haba masoyiya, kin ga ta a gidan ne? Ko ina na gyara wallahi. Shi kuma turaren wutar baki da shi ne? Ta faɗa tana nufar kicin ɗinta. Da ta shiga daga ganin alatu. Haka ɗakunanta na ƙasa, daga nan suka haura sama. Lalle bibin aba, wannan dukiya haka? Gaskiya dai yayana yayi wallahi. Allah ka ba mu yara irinsa. Dubi yadda ya gidan nan. Shi kullum a cikin farantawa iyayensa yake. Murmushi kawai Rahina ta yi bata ce komai ba. Nan suka lalace da hira har wajejen ƙarfe 8 na dare. Sannan ne Batul ta sa ta shiga wanka. Ko da fito ma wasu ƙayatattun kaya ta sa masu ɗan banzan kyau.
Da rigar ta kama ta sosai, halittar sun zauna sosai a ciki. A wajen ƙarfe 10 bai dawo ba, daga nan kuma Batul ta yi mata sallama, ta kama gabanta. Tun tana zaune a falo tana jiran shigowarsa, har bacci ya fara fuskarta. Daga nan ne kuma ta tashi ta shige ɗakinta tare da murza masa mukulli. Ba shi ya shigo gidan ba sai wajejen 12, sosai ya gaji. Wannan asarar da yana fatan ta zame masa alkhairi. Mamakin yadda yake kira ta bata ɗauka ba. Ko yanzu dai bata son sa ne. Murmushi a yayin da ya taɓa ƙofar ta, ya ji a kulle. Ya sa ransa ba zai taɓa damunta ba. Sai da ya leƙa kicin ɗin, ya saka mata abinci a cikin fridge, kafin kuma ya rufe kicin ɗin, haɗe da kashe fitilun ɗakunan da na falo, sannan ya haye sama, kasancewar ɗakin nasa yana sama. Yana shiga ɗakin sallama ya fara yi, kafin ya ambaci Allah ya kuma fara cire rigar jikinsa. Cikin ladabin shiga ban ɗaki na farawa da addu'a shiga ban ɗaki da kuma zura ƙafafunsa na hagu, ya shiga, ya yi wanka tare da ɗauro alwala ya fito. Sai da ya sallah kafin ya ɗan tsaya ya karanta Alƙur'ani, dan duk daren duniya sai ya karanta Suratul Mulk kafin baccinsa. Sai da ya gama ya fara karanta addu'ar bacci, ya ji an yi wani rikitaccen ihu. Hakan ya sa shi fitowa a guje, jikinsa har rawa yake yi. Ba kowa ya gani ba face Rahinat tana kuka tana daga gefen kujerar falo. Sai kowa ya kura mata idanu na wasu lokutan. Abu na farko, babu dan kwali a kanta. Abu na biyu, wata bingin rigar jikinta ne kawai yake rawa. Ƙara suwa ya rungume ta, ita kuma ta fashe masa da kuka mai tsanani. Wasu ne a ɗaki na suke min kiɗa. An bari na suka yi ina bacci na ga ana jana zuwa ban ɗaki. Jikinta na rawa, idan tana ƙoƙarin rufewa. Cikin zafin nama da faɗa-faɗa ce, "Ki nutsi na ce miki, ta yaya ba za ki dinga mugayen mafarkai ba, babu addu'a, dubi kanki. Ta yaya mace za ta kwanta kanta babu ɗan kwali? Bayan akwai wasu halittun da za su iya cutar da ke, alhalin kina baccin nan." Kamo hannun ta yi nufi hanyar ɗakin nata, yana buɗe ƙofa ya ce bismillah. Sannan suka shiga, yana shiga ɗakin ya ƙara rufe ƙofar tare da bismillah. Ya kalli ta ce, shi ɗan baya iya buɗe ƙofar da aka rufe da bismillah. Sannan ya ɗauko hularta ya saka mata. Ko menene kina zama da hula? Zama babu ɗan kwali ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Sannan ya hanya gadonta. Mayafinta ya ɗauka ya karkaɗe gadon su uku tare da ambaton bismillah. Ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Idan bawa ya tashi daga gurin kwanciyarsa ya dawo, to ya karkaɗe su uku. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayan ku ya tashi daga shimfiɗarsa sannan ya dawo zai kwanta, to ya karkaɗe ta da gefen gyautansa su uku, sannan ya yi bismillah, domin bai san abin da ya maye gurbin sa bayan ya tashi. Idan ya kwanta ya ce, bismika rabbi wa da'atu jambi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fa hafazaha bima tahfazu bi ibadika salihin. Na san kin iya addu'an nan, to ki dinga yin ta. Sannan addu'o'in tashi daga bacci su ma dole ki dinga yi. Ba za ki dinga sakin baki kina bacci anyhow ba. Akwai aljanu, akwai wasu ƙwarukan da za su iya cutar da ke. Ke baki sani ba. Don haka neman tsarin Allah dole ne, ko da kuwa ba kiya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, wanda ya karanta Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, har zuwa ƙarshen ta, wanda ya karanta ta yayin da ya zo kwanciya, to ba zai gushe ba yana da wani mai tsaro gare shi daga Allah. Kuma shaidan ba zai kusato shi ba har ya waye gari. Sannan yana da kyau ki kwanta barin damanki. Na san kin iya sauran addu'o'in kwanciya kamar su Falaki da Nasu da su Amanar Rasulu. Ya kasance koyaushe kina yi. Wani irin sanyi ta ji a ranta, ya Allah ina ƙaunar Aba. Abin da zuciyarta ta gaya mata kenan. Kamun ta yi addu'a ban ɗaki, ta shiga. Ta yi alwala ta fito ta karkaɗe gadon sannan ta kwanta. Tana mai fara karanta duk addu'o'in sannan ta kwanta tana mai rufe idanta. Duk yana tsaye a gefen biro ɗinta yana kallon ta. Sai da ya ga ta rufe idanta sannan ya hanya fita daga ɗakin. Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ka dawo ka taimaka min, ka dawo, wallahi tsoro nake ji daɗin Amal." Murmushi sannan ya dawo gefen gadon ya kwanta. Rungume ta yi sosai a jikinsa, yana mai ƙara tufa mata wasu addu'o'in. Zuciyarsa wasai da ta bar shi kaɗai ta kulle ɗakinta, amma yanzu gashi ta neme shi. Dukansu bacci ne mai daɗi ya ɗauke su, ba su farka ba sai wajejen ƙarfe 4. Miƙewa ya ce mata ta tashi ta yi raka'atul fajr kamar lokacin sallah yayi. To ta ce masa tana miƙewa yayin da ya fita. Ta gabatar da alwala sannan ta yi sallah. Nan ta zauna tana ta addu'o'inta har aka yi sallah asuba. Tana idarwa ta yi azkar sannan kuma ta miƙe ta shiga kicin. Kasancewa jiya bai nemi breakfast ba, yasa ta yi alƙawarin ba za ta tsaya wannan shiriri ta ba sai dai a kawo mata abinci. Tunda har ta iya, menene amfanin hutawar? Tana shiga kicin ta tarar da kwai kusan kwalinsa uku, ga dankali da doya, ga kayan shayi su ma ya siyo. Cikin farin ciki ta shiga kai kowanne gurinsa, kafin kuma ta ɗibo dankalin da ɗan dama ta fere, sannan ta yi masa yanka da cycle wanda kowanne huɗu ta raba sa. Sannan ta ɗauko tukunya ta saka dankalin, ta saka ruwa, sannan ta zuba gishiri da kori ta rufe, sai ta je ta ɗora kan wuta. Kettle ɗinta sabuwa ta wanke kafin kuma ta zuba cinnamon da citta da kanumfari, sannan ta zuba cardamom, ta saka Lipton, sannan ta ɗora akan wuta. Zuwa lokacin dankalin nata ya dahu ma, sai ta tace sa. Dama bata bari ya dagargaje ba. Sai ta reda masa fulawa, kasancewa Hajiya ta sa an zuzzuba mata komai a cikin robobi. Sai ta kaɗa kwan, ta jajjaga tafarnuwa ta saka magi, ta dinga ɗaukar wannan dankalin da aka saka shi a cikin fulawa, tana tsoma shi cikin kwai, tana soyawa.
Har sai da ta gama sannan ta saka ruwan shayi a flask, ta ɗauki kofuna ta saka. Sannan ta saka masa zuma, ta zuma masa dankalin. Ko da ta je a falo kan dining baya nan, haka ya bata damar shiga wanka. Bayan ta fito ta saka wani pink lace ɗinta, sannan ta rolling da mayafi. Ba ƙaramin kama ta kayan suka yi ba, a hankali ta shiga tattaka matattakala har ta nufi ɗakinsa. Ina zaune akan gado, alamar waya yake yi. Buɗe mata hannu yake yana murmushi. A hankali ta tako ta zo ta shige jikinsa. Wani sassanyen ƙamshi ke buso mata cikin hancinta. Waya hannunsa ya ajiye kafin ya ce, "Rabbana ya kaliki, Allah ya ban minki." "Good morning," ta faɗa tana ƙara sunkuyar da kanta. Bakin sai nufa saitin bakinta ya shiga kissing ɗinta. Tsinta kanta ta kasa buɗe takardar, balle daga saki nawa ya yi mata. Duk ƙoƙarinta na ganin ta hana wa kanta yin kuka, abin ya ci tara, don ko bata san lokacin da kukan ya zo mata ba. Ta kifa kanta a hannun kujera ta dinga rusa kuka. Hawan shiɗewa take yi. Ba za ta iya tantance adadin lokacin da ta ɗauka tana kuka ba. Har sai da ta ji idanuwanta sun fara yi mata zogi. Kana ta ba wa kanta haƙuri ta yi shiru. Babban ƙalubalen da take shirin fuskanta shine ta wace hanya za ta bi ta tunkari iyayenta ta sanar da su wannan mummunan labarin. Ko kaɗan bata manta da huɗubar da mama da mama suka yi mata ba kafin a kawo ta gidan Barista Suleiman Abba Garkuwa. Baba ya kalle ta da fusatattun idanuwan shi ya shiga faɗin: "Ki sani wannan aure da muke miki shine zai dawo mana da mutuncin mu wanda kika barar. Suleiman ba shi da matsala. Kowa shaida ne mutumin kirki ne. Har uwarki ta koma ga Ubangiji ba su taɓa samun matsala ba. Wacce mu iyayensa za mu shiga ciki. Don haka idan wannan aure ya samu matsala, to wallahi ke ce. Idan har haka ta kasance Salama, kada ki kuskure ki tunkaro gidan nan. Domin a wannan karan ko duk mutanen Afirka za su taru a kaina, wallahi wallahi na gama zama da ke." Mama ta karɓe zancen ta hanyar cewa, "Aiki mutuwar Sarayya gata ta yi miki. Da ba da mutuwar ta ba, da har abada ba za ki taɓa samun miji nagartacce ɗan gidan mutunci da tarbiyya irin Suleiman ba. Yadda kika gama zubar da daraja da kima ki da mutuntakarki, da wahala ki samu wanda zai aure ki. Ko da kin samu, da wuya ba watsatsi mara tarbiyya ba ne irin ki. Idan kin ga dama ki masa biyayya, idan kin ga dama ki nuna masa halinki na rashin tarbiyya, ya sallame ki. Dama biyayya iyaye ce ta saka ya amince ya aure ki. Daga nan sai ki koma gurin watsatsen yaron nan mara tarbiyya wanda ya dora ki a mummunar tarba, sai ki je can ku ƙara take da shi." Nawa kaɗai ta da furucin iyayenta akan ta ya ƙara dagula mata lissafi. Ba ta da sauran wani abu da ya rage mata da ya wuce ta ci gaba da rage kukanta. Sai misalin ƙarfe 1:30 Barista Suleiman ya fito daga court. Bayan sun yi sallah shi da Barista Kamal da Barista Hafiz, sai suka nufo can ba. Kafin 3 ne ma su sake shiga kotu. Barista yana shiga ofishinsa. Abu na farko da ya fara yi shine cire coat ɗin jikin shi. Kana ya ɗauko daga cikin wayoyin shi da tun kafin ya shiga kotu suke a rufe, ya switching on ɗinta. Ya dialing number ɗin Salma. Ga mamakin sauyin na ringing, sai dai ba a ɗaga ba. Da ya ci gaba da kira sai ji waya a rufe, ya ja iska da ƙarfi. Jikin shi ya ɗauki rawa kamar mai jin sanyi. Cikin tafarfasar zuciya ya wulga wayarsa akan desk. Duk abin da yake yi, colleagues ɗin shi suna kallon shi. Barista Kamal ya dube shi tare da faɗin, "Yana ka fusata ko akwai matsala ne?" Sai da ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ba komai." Ganin yadda amsa musu ya saka ba wanda ya sake tambaye shi, domin sun san halinsa, duk abin da ya shafi family issue ɗinsa baya tattauna shi da su, iyakacin shi da su abin da ya shafi aiki. Sakatare ce ta shigo tare da sanar da shi zuwan su Yusra da kuma awannin da suka share suna jiran shi. Ya ba ta umarnin ta shigo da su. Kafin su shiga ofishin barista sai da Yasira ta kwashe Yazid gargaɗi. Ta san ya kware da halin rashin da'a. Lokacin da suka shigo ofishin, Yazid Talba ya tozali da Barista Suleiman cikin kaɗuwa ya zazzare idanuwa yana kallon shi kafin ya haɗiye wani yawun takaici. Yayin da barista bai ma san yana yi ba, domin ga baki ɗaya hankalin shi yana ga wayar shi da yake ta maimaita kiran lambar Salma. Wai kuna nufin wannan mutum da ya raba da farin ciki na Salma, mugu bakin azzalimi, shine lauyan da zai tsaya mana a shari'a? Yazid yi magana yana nuna barista da yatsan shi. Duk wanda ke cikin ofishin har baristan sai da suka yada ganin sa akan fuskar Yazid. Yasira da sauri ta fusgo kafaɗar Yazid cikin fusata ta ce, "Me haka Yazid? Kanka ɗaya kuwa? Ko ka sha ƙwaya ne? Ka kuwa san irin wahala da muka sha kafin muka samu ganin shi? Shine dan wani ra'ayinka na banza kake so ka kawo mana matsala? To bara ka jin gaya maka, kar ka sake ka kawo mana zancen Salma a nan gurin, ka ji ko? Ke ma kin san ba abin da na sha. Mutumin nan da kike gani wallahi ba lauyan ƙwarai ba ne, munafiki ne lamba ɗaya. Duk wani kunci da nake ciki shine ya sala shiga ta ciki. Zancen Salma yanzu na fara, har mutu ba zan daina maganar ta ba, domin ita ce rayuwata. Look Yazid, idan ka san wannan kala haukan zaka mana a wannan gurin, dan Allah ka fita kawai." Yusra ta faɗa da nuna wa Yazid ƙofar fita. "Ko baki ce ba, fita zan yi. Kuma ina son ki sani wannan mugun lauyan ba ma buƙatar sa a shari'ar daɗi. Zan nemi mana professional lawyer wanda ya san abin da yake, ba irin wannan mugun ba." Tun lokacin da Barista Suleiman ya dago ya kalli Yazid Talba sau ɗaya, ya mai da ganin shi akan wayar shi. Ba shi da lokacin sa, domin shi ba sa'an yin shi ba ne. Barista Kamal ya taso, ran shi ya fara ɓaci da wannan iskancin da Yazid yake zuba musu. A fusace ce, "Kai malam, ka nutsa ka iya gano gaban waye kake. Mu a nan wurin ba ma son wargi. Ko an gaya maka nan kasuwa ce da zaka cika mana kunne da ihu? Maza ga ƙofa ka fice tun kafin ka kai mu bango mu koya maka tarbiyyar da ka rasa." A mugun fusace Yazid Talba ya juya, ya buɗe ƙofa ya buga ta da ƙarfi, ya fita. Yana buɗe mota ya shiga.
Lazim da ke cikin mutane jiran shi ya katse yadda yake yi. Ya kalle shi tare da faɗin, "Ya kai ne abokina, na ka fito a fusace." Sai dai Talba ya ja zazzafan numfashi ya sauke cikin tafarfasar zuciya ya ce, "Wai ka san yaran nan Barista Suleiman Abba Garkuwa shine lauyan da suke so ya tsaya mana a shari'an nan?" Kut, Barista Suleiman, rival ɗinka fa, ko ba mijin Salma ba? Shi mana. Dan kuturin wulakanci irin nasa za su wani kawo ni ofishinsa? Wallahi yau Allah ya so shi. Dan su ne ya tanka min na farfasa wa dan iska hanci. Lazo ya kalli Yazid, sai kuma ya kawo da fuskarsa yana wani ƙunshi dariya. Yazid Talba ya ƙara hasalewa, ya fizgi motar da ƙarfi da wani high speed ya harba ta kan titi. Cikin kwantar da murya Yusra Talba ta shiga bawa Barista Suleiman haƙuri. Domin tun sanda ta ga kyakkyawan fuskar shi a akwatin talabijin, ta ji ya kwanta mata a rai, wani irin birge ta yi. Musamman yanzu inda ya burus da Yazid tamkar bai san da shi yake magana ba. Yanda ya nuna ya san class ɗin shi ya ƙara mishi matsayi mai girma a zuciyarta. Ta daɗe ba ta haɗu namijin da ya sace mata zuciya farar ɗaya ba. A wani kallon da barista ya ɗago lulu ice ɗin shi ya zuba su akan fuskar Yusra. Cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Kar ki damu, zo na kawai mu magana abin da yake gaban mu. Ai ni na saba da hauka wannan shashashan." Salma tana ganin kiran barista ta ƙi picking, da ta ga matsa mata da kira sai ta switch off ɗin wayarta. Domin bata san me kuma yake nema a gare ta ba da zai ishe ta da kira. Dama sha'awar da yake yi ya kuma kauda kwaɗayin shi a kanta. To kiran ne me ko so yake yi ko ta bar mishi gidan shi. Wani irin tausayin kanta da kanta ya kama ta. Duk wani irin masifaffen san shi take ji yana huda jini da ɓargon jikinta. Sai kawai ta sa kuka tana magana ita kaɗai kamar mai taɓin hankali. Me saka ba za ka so na ba, Barista Suleiman? Me saka ba za ka bani gurbi komai ƙanƙantar shi a zuciyarka ba? Hakika magana ka gaskiya ce da kace zuciyarka dutse ce, ba zan taɓa iya huda ta ba. Amma ka sani ina son ka, ko da baka so na kuma zan ci gaba da son ka har zuwa ƙarshen rayuwata. Sai da Salma daga lokacin dawowar Salim daga makaranta yayi, sannan ta tashi ta shiga kicin, ta girka mishi jollof spaghetti saboda yana son spaghetti sosai. Ta sake watsawa jikinta ruwa ko ta ɗanyi ƙarfin shi. Ke kuwa Sa'adi, yaushe lalacewa ta same ki da har zaki bari kishiya da 'ya'yan miji su lakaɗa miki mummunan duka irin wannan? Kulu ta faɗa wacce ta kasance yaya ga Sa'adi, ta zo jinyarta ne, a shekara ya ce ta yi a hannu. Sa'adi ta jawo ta kafaffiyar ajiyar zuciya. Ranta yana matuƙar ƙuna, wani irin zafi take ji da mugun raɗaɗi a zuciyarta, fiye da yadda hannunta ke mata zoge. Bari kawai Kulu, mutanen nan sun shammace ni, amma wallahi ba su karya banza ba, dan sai na ga bayan su ɗaya bayan ɗaya. Ki hatta da wanda ya sila zuwa na gidan nan ba zan bari ba. Domin nasu ce ya ɗauki da ɗaurin mataki a kansu, amma ya ƙi. Sai wani ihunsa da harguwa ta banza ya dinga yi musu, daga ƙarshe ya kaɗe shege babbar rigarsa ya ƙara gaba. Wallahi Kulu ƙarfin jini ne da hukuma, shi ba wata sallar kirki yake yi ba, amma abu mamaki asiri baya wani tasiri a kan shi. Amma ba komai, da zarar na ji sauƙi wurin malam na kan tudu zan koma. Yi min asirin da zai saki matan shi, su duka ya kore su, har ƴaƴansu. Daga nan zan nemo maganin ƙwari ko shinkafa bera na zuba wa shege ya mutu. Daga nan na haushe dukiyarsa na ƙara gaba. Abin da Sa'adu bata sani ba, hukuma na nan tsaye a jikin ƙofar da yake. Da yake suna cikin uwar ɗaka shi kuma yana falo, dawo shi kenan daga kasuwa. Ya zo ne kawo mata kaji da kayan miya da ya siyo mata, Kulu ta zababbaka mata. Ashe da rabon ya ji wa kunnen shi mugun labari. Dama ga gogon naku da kafirin tsoron mutuwa. Nan take jikin shi ya ɗauki karkarwa. Lodojin da ke riƙe a hannun shi suka subuce gaba ɗaya suka tarwatse a ƙasa. Ƙarfe 4 na yamma, Barista Suleiman ya fito daga kotu, kai tsaye wurin motar sai nufa. So yake sake gwada kiran Salma, abin haushi da takaici still wayar ta a kashe. Ya dafe saitin zuciyar shi da ke mishi wani irin suya. Ya ja tsaki ya fa ƙirga. Kallo ɗaya zaka mishi ka fahimci yana cikin damuwa. Duk inda ya so ya share ta kamar yadda ta share shi, amma ya kasa domin zuciyar shi ta ki bashi haɗin kai. Haushin Salma ya kama shi har ya sanya shi ya fara zancen zuci. Hanni Salma za ta wulaƙanta in kira ta da kifike? Daga ƙarshe ta rufe min waya don kawai na karɓi abin da yake mallaki na? Nufin ta sai na so ta zan iya kwanciya da ita? Har abada ko ba zan taɓa sanna ta ba. Kuma tunda na fahimci abin nata iskanci ne, yanzu na fara karɓar haƙƙina a wurinta, walau tana so ko ba ta so. Ai sadakinta na biya, ba sadaka aka bani ita ba. Balle ta rena min hankali. Zuwan su Barista Kamal da ya katse mishi zancen zuciyar da yake yi, yi ƙoƙarin danne bacin ran shi kada su fahimci halin da yake ciki. Sun ɗauki mintuna 15 a tsaye suna tattaunawa dangane da yadda za su nemi ƙwararan hujjoji akan shari'ar kisan mahaifin Alhaji Yusuf Talba kafin kowannen su ya shiga motarsa. Kai tsaye gidan barista ya nufo. Kasa furta uffan ta yi, sai bin shi da kallo take yi ta cikin miro. Mamakin shi ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Sannan hankali ya ɗora hannun shi a mararta yana shafawa. Wani kalar shiɗewa ta yi saura kiras numfashin ta ya fita daga gangan jikinta don hawan irin shishsheka take yi. Please baby doll, talk to me. Shirin nan naki bana jin daɗin sa. Kice kin yafe min, kin ji? Sai da ta ja ƙarfa ajiya zuciya kafin ta yi ƙoƙarin sarrafa harshenta. Ta cikin ƙaramin sauti ta ce, "Ina Ruslan, ya yi bacci, ya ci abinci kuwa?" Mm, ya faɗa tare da hannun shi kan boobs ɗinta. Gana abin nashi yana so ya zarce wa tunaninta, ta ce, "Ka sake ni mu je na ci abinci, tun jiya ban ci abincin kirki ba." Da sauri breaking hug ɗin, ya riƙo hannunta suka sauko ƙasa.
Abubuwan da ya siyo ya tattaro ya kawo a gabanta, ya durƙusa a gaban stall ɗin, ya ɗora su ya shiga bubbuɗewa. Yana faɗin, "Me zaki ce? Ga pizza, ga shawarma. Sannan nan kuma tuwon semoni da miyar yauƙi. Wannan leda kaza ce ta amarci da ake bi na bashi. Akwai kuma ice cream, wanne yake so?" Yi magana with so much care tare da tsare ta da sexy eyes ɗin shi. Yana jiran ya ji ta bakinta. Dan murmushi ta haɗe da nuna shawarma da yatsanta, domin ita har yanzu ta kasa sakin jikinta da shi. Ya ciro shawarma daga package ɗinta, ya miƙa mata, ta karɓa a hankali take ci. Ba ƙaramin daɗi shawarma ta yi mata ba. Shi saka nan take ta cinye guda. Ya sake bata wani, ta ci tana wani tanɗe baki. Inda take fito da harshen ta tana lashe gefe-gefen bakinta, yi masifar ta yi masa da hankali. Sai wani irin kallon da yake yi. Da ta gaji da kallon ta da yake yi, ta ce, "Kai ba za ka ci abincin ba ne?" Boye aje zuciya ya sauke gami da furta, "Zan ci." Ya ɗauki box ɗin pizza ya koma kujerar da take facing ɗinta, ya zauna. Suna cin abincin amma idanuwan suna sarƙe da juna. Bayan sun kammala, ta kwashe raguwa har ma da wanda ba su taɓa ba, ta kai cikin fridge. Ta dawo hannun ta riƙe da roba ice cream. Ta zauna tana sha a hankali, sai wani lumshe idanuwa da ke yi. Sanyin ice cream ɗin yana ratsa goshinta. Ta ɗan saci kallon shi, ta ga yadda ya kafe ta da manyan idanuwan shi, tamkar zai cinye ta. "Ko za ka sha ne?" Ta tambaye shi gami da miƙa mishi roba ice cream ɗin. Tsami ta so daga wurin zaman shi ya dawo kusa da ita. Ya zauna, ta ƙara miƙa masa robar. Ga mamakin ta sai ta ga ya girgiza kai, ta tabe baki tare da ciko spoon ta sawa bakinta. Da wani sauri ya kama fuskarta, ya dawo da ita saitin tashi fuskar. Kafin ta lalubo abin da yake nufi, ta ji saukar bakinsa a cikin nata. Ya haɗe harshenta da ice cream ɗin cikin wani irin rikitaccen salo mai hautsa na ƙwaƙwalwa ya haifar da gangan jiki mutuwa. Ya shiga shanye ice cream ɗin gami da bakinta. Sai da ya tsotse shi ta saka ya ciro bakin shi daga nata. Yayin da idanuwansa sun fara canza launi. Cikin shagwaɓaɓɓen murya ya cire ita. "Baby doll, ban ƙoshi ba, ki ƙara min." Sosai shagwaɓar tasa ta yi awon gaba da zuciyarta. Wani mahaukacin sashi ta ji ya ƙara kanene mata ciki da wajen zuciyarta. Bata san lokacin da ta sake cika bakinta da ice cream ɗin ba. A wani irin haukace ya sake danna bakin shi cikin nata. Sai da ta yi mishi haka kusan sau biyar yana shanyewa kafin ya karɓe roba ice cream ɗin. Ya cika spoon ya kai bakin shi, tare da tura mata bakin nashi a mugun natsi. Ta connecting lips ɗinsu. Wani irin mugun zuƙa take yi wa bakin nashi. Nan take barista ya gigice ya fita hayyacinsa. Ya nemi aji da zafin kanshi haɗe da jiji da kanshi ya rasa su. Wani irin mahaukacin daɗi ke ratsa ƙwaƙwalwarsa. Har bai san lokacin da ya fara sakin moan irin very softly ɗin nan ba. Tsawon mintuna 10 suka ɗauka suna kissing ɗin juna kafin Salma ta yi breaking kiss ɗin. Cikin matsananci kunya ta matsa daga jikin shi. Ta sadda kanta ƙasa. Sai da ya sauke numfashi kafin ya matsa ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Ya wani kantawa akan kafaɗarta. Ya zura marjin hannun shi cikin rigarta. Wanne ya taɓa ya haddasa mata sauƙi da nauyin numfashi. Duk inda ta so ta hana shi kanta, kasawa ta yi. Domin barista gwarzon namiji ne, ya san hanyoyi da zai rikita tunanin mace. Sai dai suka samu gamsuwa, kana ya ɗauke ta zuwa ɗakin shi. Kai tsaye bathroom ya wuce da ita suka yi wanka. Suna fitowa daga wanka da wani irin sauri Salma tana ƙofar fita. Kafin hannun ta ya sauka akan handle ɗin ya wani irin rungumo ta. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "My baby doll, ina zaki tafi ki banni?" Yanda iskar bakin shi ta shiga mata kunne ya saka ta limshe idanuwa gami da sauke sanya ajiyar zuciya. "Ka riga ka samu abin da kake so, ɗaki na zan tafi. Come on, baby doll, abin da muke so dai. Ko kina nufin ki ci min ke baki ji daɗi ba ne?" Ya ƙara shi magana tare da ɗan cizon fatar kunnenta. Ƙara limshe idanuwan da ta yi kafin ta yi magana ya ɗauke ta cak ya shimfiɗe ta akan katafaren gadon shi. Ya zare tawul ɗin jikinta, ya wani maƙalƙale ta, ya ja duvet ya rufa musu tare da kashe hasken bulb ɗin. Cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Da za a ofis ɗina mahaukacin saurayinki ya dinga zuba min hauka. Sai yanzu na fahimci dalilinsa da ya kasa haƙura da ke." Gaban ta wani irin mugun faɗuwa domin ta fahimci yadda Talba yake nufi. Domin duk duniya shi kaɗai ne wanda ta taɓa soyayya da shi har suka kai da yin aure. Halin yanzu ko sunansa ba ta so a ambata mata. "Baby doll, duk namijin da ya ɗanɗani garɗi da zaƙinki dole ya haukace a kanki. A dalilin haka na jinye yarjejeniyar mu don ba zan yi sake wannan daɗin ya subuce min ba." Wani irin ƙololin baƙin ciki ne ya zo tokarewa Salma a maƙoshi. Shin me barista yake nufi da waɗannan rikitattun maganganun nashi? Ita dai iya sanin ta ba su yi kama da soyayya ba. Sai dai kawai ta danganta su da na iskanci. Domin ta korewa kanta tantama sai ta ce, "Which means you fall in love with me? Come on, baby doll, wani irin love, ana zaune ƙalau. Kawai dai ina jin daɗin tarayya da ke kuma." "Ya isa daddy, ba sai ka ƙarasa ba, mi bacci kawai." Ta yi hanzarin taron numfashinsa. Duk inda Salma ta so ta yi bacci ya gagare ta, yayin da take jin saukan numfashin gogon naku a dodon kunnenta. Sai dab da asuba ta samu ta yi bacci. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Ku ci gaba kasancewa tashar tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty ina mata.
A gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly yar uwa duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikinki ke buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-duga nan na kuraje, baki baki ne a fata ki, a'a ya mushewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatan ki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly na kamfanin Sidrihan Beauty. Royal Jelly ɗin mu original ɗin ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙata Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa, ina amfani da Royal Jelly zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata. Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jariri.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara mata.
Yana gyara can Yana gyara
Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki.
Don haka
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah. Kun gan shi original din na kamfanin Sidrihan Beauty insha Allah. Kun gan sa.